لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka, Alamin da daddare daren Juma'a. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya ɗabbaka wannan rana, yana azumtar irin wannan rana ta Alhamis da kuma ranar da aka haife shi, rana ta Litinin. Masu sauraron mu, masu kallon mu a da suke a duniya a yanzu, muna wannan gari mai albarka, garin Shiyam, wanda gari ne a cikin ƙaramar hukumar Madobi ta cikin jihar Kano, inda za mu karanta wannan kissa ta haihuwar manzon Allah. Kafin irin wannan lokaci, shi dai maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makaranta ce wadda fannin ta guda ɗaya ne, shine karanta sirar annabi. Yau wannan Alhamis ɗin muna ainihin 29 kenan ko 30 ga watan Jumadal Ula, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 daga hijirarsa zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Disamba, watan 12 kenan na miladiya, shekara ta 2023. Makasudin maulidi, kamar da muke faɗa a ko'ina a kowane lokaci, shayar da masoya manzan Allah ƙaunar annabi. A gurin maulidi za mu ji shekarar da aka haifi manzan Allah. Kai tsaye a tafi magana shekarar giwaye, za a ci an haifi manzan Allah. A wani wata? A watan Rabiul Awwal. Da a gurin maulidi muke jin wannan. Ko da yake gashi muna cikin Jimadal Ula, daga nan har Jimadal Sani, har Rajab, har Sha'aban, in ka ga mun tsaya mun ɗauki babbar mu'jizar nan ta manzon Allah, ita ce Alƙur'ani, inda za a shagalta cikin gayawa al'ummar manzon Allah babbar mu'jizar manzon Allah. Saboda haka makarantar maulidi kai tsaye da an ce a wani wata? Wata Rabiul Awwal. A wace rana? Ranar Litinin. A gurin maulidi ne kai tsaye da ka jefa wa ɗan al'ummar musulmi, mace ko namiji, yara 'yan makaranta, a ce ya sunan mahaifiyar manzo Allah, sai a gaya ma sunanta sai da Amina. Ya sunan mahaifinsa? Sai zamana shine sai dai Abdallah dan Abdulmutallib. Za ka ji a maganar haihuwarsa da aka yi, har masu shayar da shi sai an kawo maka sunayensu a gurin makarantar maulidi. Bayan sai da Amina ta shayar da shi wasu 'yan kwanaki, za a kama sunan Suwaiba Asulamiya, wacce ita ta shayar da manzon Allah. Wannan Suwaiba baiwa ce wadda take ‘yantacciya, wadda annabi ya gaje ta, wato ta shayar da manzon Allah. Sannan za ka ji maganar har Halimatu Sadiya, ka ji tasowar manzon Allah, ya taso da gaskiya da amana da tawadu'u da kunya da dukkanin ɗabi'un da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Inda za ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a hadisinsa ingantacce, yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, ni an aiko ni ne saboda in cika kyawawan ɗabi'u. Duk wata babbar ɗabi'a da aka yi ta kafin haihuwar manzon Allah, to annabi yana da ita kuma har da ƙari. Da a gurin maulidin manzon Allah za mu ji har maganar ainihin lokacin da mahaifinsa, mu ji maganar mahaifinsa ya rasu tun yana ciki. Shi sa Allah yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agana. Mu ji maganar mahaifiyarsa ta yi wafati tun yana ɗan shekara 6. Mu ji maganar waye karɓe shi, ba kakansa ne ya karɓe shi, Abdulmutallib, har ya kai shekara 8. Annabi yana raye ɗan shekara 8, kakansa ya rasu, shine Abdulmutallib. Maraici kan maraici, maraici kan maraici. Daga nan waye karɓi manzon Allah? Sai mu ji cewa Baffansa, ɗan uwan mahaifinsa, shine Abi Talib, shi ya karɓi manzon Allah. Za mu je yana ɗan shekara 9 aka yi fatauci da shi, ko yana ɗan shekara 12 aka yi fatauci da shi, har Rahibul Bahira ya ga annabi da siffofinsa, tunda Allah ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Shi Rahibul Bahira ya kafa ya tsare, ya fahimci cewa a ilimin da ya samu na Attaura lalle manzon Allah zai bayyana ya wuce ta wannan hanya, ya ba da shawara a dawo da manzon Allah. Kai a gurin maulidi za ka ji bayan an da manzon Allah yana ɗan shekara 9 zuwa 12 nan, to daga nan ya taso da kyawawan ɗabi'u sallallahu ta'ala alaihi sallama har ya kai shekara 25. Wata mace wacce take mai dukiya, wacce take ba da kuɗaɗenta a je a yi fatauci a garuruwa, ita ce Sayyida Khadija, wacce ya zamana za ta kula da cewar Annabi sallallahu alaihi sallama ya zo ya shiga cikin dukiyarta ya yi fatauci, kuma a je wannan fatauci a haɗa shi da wani masani wanda ake kiransa Maisara. Wannan Maisara shine zai zamana ya yi jotin ɗin abubuwan da ya gani a cikin ɗabi'un manzon Allah, kuma ya dawo ya gaya wa ita Nana Khadija. Daga ƙarshe bayan ta ga dukiya, ta ga riba mai yawa, ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Tana yar shekara 40 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Shi ko sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 25 ya aure ta. Mu ji maganar arzikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye a cikin wannan aure. Dukkanin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ji cewa duk 'ya'yan Sayyida Khadija ne in banda Ibrahim al-Mu'azzam. Amma tun daga Sayyida Zainab, Sayyida Ruqayya, Sayyida Ummu Kulsum, Sayyida Fatima, Sayyidi Al-Qasim, Sayyidi Abdullah wanda ake kira At-Tayyib ko wanda ake kiransa At-Tahir, za mu yi duk 'ya'yan Sayyida Khadija ne. Bari dai Ibrahim al-Mu'azzam shine kadai ɗaya ga Mariya Al-Qibtiyya. Duk a gurin Maulidi muke jin wannan karatu. Daga nan mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 20 ma an yi wata ƙabiya a Makka ta sulhun yaƙe-yaƙe da suke yi wanda ake kiransa Hilful Fuduli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan tattaunawa kuma ya yi sha'awarta, cewa yake cewa ko da a yanzu bayan bayyana sa ɗan shekara 40 irin wannan sulhu na zaman lafiya abu ne mai kyau. Za mu ji manzo Allah ya faɗa haka. Yana ɗan shekara 25 da ya aure, to da ya kai shekara 35, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani abu da ya abko na jaddada ɗakin Ka'aba, wanda Larabawa suka ruguje ɗakin Ka'aba bayan gobara ta kama shi ko kuma kwazarin ruwan sama, ruwan marka-marka ya ruguje ɗakin Ka'aba. Suka kafa wa kansu ƙa'ida, kowa ya kawo kuɗi na halali, ma'ana na kasuwanci ko na noma ko makamancin wannan, banda kuɗin karuwa, banda kuɗin boka, banda kuɗin ɗan fashi ko ɓarawo. Haka suka tara kuɗi za su jaddada ginin Ka'aba. Suka jaddada, sun ajiye Alhajarul Aswadi a ƙasa. Bayan wato za su ɗora shi, rigima ta afku, kowace ƙabila tana da'awar ita ce take so ta ɗora Alhajarul Aswadi a inda yake. Har wajen kwana 7 ana nema a yi rigima, a yaƙe-yaƙe. Suka yanke wa kansu shawara cewa wanda duk ya ɓullo ta wata ƙofa, suka ce sun yarda shi ne zai zama wakili wanda zai ɗora wannan dutse akan ainihin inda yake. Suna rufe bakinsu sai ga Muhammadu Aminu sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya nuna iya jagoranci, ya shimfiɗa bargonsa a ƙasa, ya ɗauki Alhajar Aswad ya ɗora akan bargon, ya kirawo jagororin ƙabilu daban-daban, kowaɗanne su kakkama gurare wanda za su wannan jawo, suka ɗora wannan Alhajar Aswadi. Dukkanin rigima ta kauce. A lokacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama yana ɗan shekara 35 aka yi haka. Ko da shekaru 40 ɗin manzan Allah suka fare masa diririn kusatuwa ga Allah, sai ya ji baya son zama a cikin mutane, sai ya kama gurin ibada Garu Hira'in, yana ɗaukan guzuri a gurin matarsa Sayyida Khadija kenan, yana zuwa wannan kogo yana yin halwa akan addinin Annabi Ibrahim, ko zikirin Allah yake yi, har dai Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Kafin zuwan mala'ika Jibrilu, kamar yadda Sayyida Aisha ta faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin Bukhari da Imamu Muslim, cewa saura wata 6 Annabi sallallahu alaihi wasallama a saukan masa da ainihin wahayi, ana nuna masa yadda zai yi training ɗin mutane, ya koya musu mutu, ya koya musu yadda shari'a take, ana nuna masa a cikin mafarki. Da ya kai shekara 40, Allah ya turo mala'ika Jibrilu da wannan nassi na cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Irin waɗannan ayoyi guda biyar su ne first ayoyin da suka sauka a gurin manzon Allah. Ya taho daga kogon Hira, yana cewa da Sayyida Khadija, zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ina jin ɗari. Sayyida Khadija ta dinga masa kirari, tana Allah ba zai kunyata ka ba, kana da gaskiya, kana da amana, kana taimakon raunana, kana da tawadu'u, kana da abubuwa da yawa. Daga nan Sayyida Khadija ba ta kasa a gwiwa ba, sai ta tafi gurin ɗan uwan babanta wanda ake kiransa Warakatu bin Naufal, wato Warakatu ɗan Naufal, wanda ya san wani abu daga cikin ilimin wato Attaura da kuma ainihin Injila. Yau manzon Allah wato gani, ya gana da manzon Allah, yau manzon Allah interview, ya tambayi manzon Allah mai annabi yake gani, ya gaya masa siffofin mala'ika Jibrilu, ya ce wannan shi ake kira namusu, wannan wanda yake zuwa gurin annabawa, shi ya zo gurin Annabi Musa. Har shi Warakatu bin Naufal yake cewa da manzon Allah, ina ma a ce lokacin da nake da ƙarfi, lokacin da mutanen garinka za su fidda kai daga garinka, ina ma ina da ƙarfi in taimake ka. Manzon Allah ya yi mamaki, ya ce yanzu ni za a kore ni daga garin nan, garin mahaifina, garin kakana, garin kakannina, kakannin annabi wajen mutum 22 ne kafin ma ka je gurin Adnan. Daga Adnan kafin ka je gurin Annabi Ismail wajen mutum 35 ne. Shi ɗan asali ne a Makka, amma yake za a kore ni. Warqatu bin Nawfal ce ai wallahi babu wanda zai zo da gaskiya irin ka illa udiya, sai an masa adawa. Kuma haka abin ya afku. To haka dai ake karantawa a gurin maulidi. Kuma kamar yadda muke alƙawari, Faidal Ahmadi za mu karanta wannan, na ɗan yi taƙadimi ne ƙabalar ta'khiri. Wato shi wannan littafi da za mu karanta kissar haihuwa zai karanta. To kashi kuma mun kawo magana daga haihuwa ɗin zuwa abin da ya sawaka. A cikin umarni da manzo Allah ya yi da hadisansa, gwalagwalan kalmominsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da umarni, ya zo da hani, ya zo da abubuwa da yawa. Matukar mun bi su ba za mu bata ba. Yana daga cikin abubuwa, ko da ƙwaya biyu ne mu tattauna a kansu, mahimman saƙo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muhimmin saƙo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo, idan ka ɗauki abubuwa guda biyu wanda za mu yi magana a kansu, Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisansa, ingantattun hadisai, Annabi alaihi salatu wassalam ya ja hankalin al'ummarsa akan wasu abubuwa da suka shafe mu a yanzu. Menene waɗannan abubuwa? Waɗannan abubuwa menene su? Menene su waɗannan abubuwa? Waɗannan abubuwa su ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wannan wani ba'abi ne daga wannan hadisi, domin hadisin ya kawo abubuwa ne guda uku. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alhairi ko ya yi shiru. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mana umarni da iya bakinmu da kame bakinmu, kada mu zama faɗi ba a tambaye ka ba, kada ya zamana Muna ratata, muna ƙazafi, muna gulma, muna sharri ga yan uwanmu. Matuƙar maulidi halin annabi yake koyawa, to annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai taka tsantsan da bakinmu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira, to in zai yi magana, to dan Allah ya faɗi alhairi ko kuma ya yi shiru. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka wannan abu wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama baƙonsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to girmama maƙocinsa. To a nan nake so in yi magana, in yi dajiya kafin ɗora Faidul Ahmadi da Hausa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mai imani da Allah, mai imani da ranar lahira, ya girmama maƙoci. Wannan haƙƙin maƙotaka a yanzu a birane da karkara cikin al'ummar manzo Allah ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙƙin maƙwabtaka a yanzu ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Allah baya kunyata manzon Allah. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala a nassin Alqur'ani ya ce falihadhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce wallahi a hirɗin waɗanda suke saba annabi, a hirɗinsu fitina za ta same su ta inda ba su taɓa tsammani ba. Allah ya kawo fitina, ma'ana ya ce fitnatun, an tusibahum fitnatun, ya kata munakkara. Duk malamin larabci in ya ga abu mai tanwini, munakkari ne, baka san kowane iri ba ne. Ya ce au yusibahum azabun alimun, ko azaba mai zafi ta samu waɗanda suka saba manzan Allah. To a gaskiya a haƙƙin maƙwabtaka a yanzu al'umman manzan Allah muna cikin wani garari sai wanda Allah ya tsamar. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafasili akan maƙotan nan suna da haƙƙi. Akwai maƙoci mai haƙƙi uku, akwai maƙoci mai haƙƙi biyu, akwai maƙoci mai haƙƙi ɗaya. Kuma ko shakka babu, irin zaman mu na nan na karkara, galibin maƙotanmu masu haƙƙoƙi guda uku uku ne masu wahalar zama. Maƙoci mai haƙƙi uku shine mai wahalar zama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai haƙƙi ukun nan, na tabbata a yanzu mutanen Sham da na faɗa kowa zai san yana da maƙocin nan nasa kuma mai haƙƙi uku mai wahalar zama. Maƙocinka ne, ko ga gida ga gida, ko ga ɗaki ga ɗaki, ɗan uwanka ne na jini, biyu kenan, kuma musulmi ne. Kaga kusan galibin maƙotanmu kenan nana. Maƙocinka ne, ga gida ga gida, ko ga ɗaki ga ɗaki, ko ga gona ga gona, kuma ɗan uwanka ne na jini, kuma musulmi ne. Akwai maƙoci mai haƙƙi biyu, ɗan uwanka ne na jini, ɗan uwanka ne na jini, kuma maƙocinka, kuma ba musulmi ba, ko kirista ko ba maguji, a nan wajejen ba mu da su. Ko kuma maƙocinka ne musulmi ne, kamar zaman binni kenan, maƙocinka ne musulmi ne amma ba ɗan uwanka ba ne na jini, wannan shi ma haƙƙi biyu ne. To a yau ina jan hankali kafin ɗora da Faisal Ahmadi. Wallahi Allah yana rantsewa da abin da ya so, manzon Allah yana rantsewa.
Wannan zama namu da muke, kada ka yarda wani abu ya raba ka da makocinka, ɗan uwanka musulmi da yaƙi kuna akan wani abu na duniya. Gona ce, iyakar gona ce, iyakar gida ce, ko siyasar duniya ce. Siyasa alphabet ne. Kaddara a nan Kano abu yana ɗaukan zafi tsakanin APC da NNPP. Ana samun abu ya yi zafi yanzu a jihar Kano, tunda mu a Kano muke. Sai mai magana da usulubi na hikima. Me ya dame mu a Kano a 'yan kwanakin nan? Rigimar cece kucen siyasa. To kada ka yadda abin da ya zo daga Amerika ba Alƙur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Ba a hana ka kai ra'ayin duk wanda kake so ba, musamman kana da hujja ta kana da wata ganin mafita a wannan fati, amma kada su haɗa ka rigima da ɗan uwanka. Kada ka kuskura siyasa ta haɗa ka gaba da ɗan uwanka, wallahi za ta cuce ka. Wasan kwaikwayo ne, bai wuce wasan irin su ɗan Ibro ba, bai wuce irin wasan ƙwallon ƙafa ba, a ce wane yana Manchester United ko Manchester City ko Barcelona ko Arsenal ko Real Madrid, ko 'yan wasa ne, Beckham ne ko Cristiano Ronaldo ne ko Messi ne ko Muhammadu Salah ne. To irin waɗannan fatin na siyasa kusan kwatankwacin su iri ɗaya, sai dai bambancin ta kawai wannan siyasa takan iya kawo amfani ko rijiya ko titi ko makaranta ko wani abu, amma waɗancan da kallon talabijin sanin shanu ne, san ka ba ma kai. To amma abin da muke kira lallai, musamman a wannan garuruwa da muke da makwabtaka da wani babban gari, mashahurin gari a duk duniya, shine garin Kwankwaso. Babu yadda za a ce ɗanku, jikanku, wanda ya zama jarumi, wanda duniya take son sa, yana da masoya, a ce ba shi kuma a garinsu ko a nahiyar mahaifarsa ba shi da masoya. Lallai zai samu masoya saboda solidarity. To amma duk da haka ba za ka rasa waɗanda suke da opposition da shi ba, suna yin wata jam'iyya. To don girman Allah, mutanen garin, mutanen local government ɗin Madobi, musamman ɓangaren Kwankwaso da irin waɗannan garuruwa, da Allah duk zafin siyasa kar kai gaba da ɗan uwanka. Ni shine saƙona kafin shiga Faidul Ahmadi. Da Allah a kai zuciya nesa, wata rana sai labari. Yawa, ni dai abin da na tsinkaye kenan na ƙuduro in faɗa. Da Allah a yi siyasa ba da gaba ba. Ina fata an ji ni, a karɓa da haƙuri. Yawa, a karɓa da haƙuri. Yawa, a kada a yi siyasa da gaba, a yi ta ta wuce da fatan baki, ko ma su waye suka samu nasara. Musamman yanzu da tukunya ta yi zafi, tukunya ta yi zafi, matasa su kai zuciya nesa, musamman masu zafin jini. A kai zuciya nesa, wata rana sai labari. Allah ya ba mu ci gaba a cikin dukkanin al'amuranmu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gari garinmu ne, kamar yadda na faɗa, tunda garin su da kaina ne, sun bani ƴarsu. So ta ga tunda sun bani ƴarsu, ni ma ɗansu ne. Saboda haka ya kamata in kira ƴan uwana akan wannan. Da Allah a yi siyasa ba da gaba ba, a yi ta ta fatan baki, kada a yi gaba da ɗan uwanka, maƙocinka, kuma musulmi. To wannan shine dai a taƙaice. Za mu ɗora abin da ya sawaka daga Faidul Ahmadi a gurguje insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan littafi Faidul Ahmadi na Shehu Ibrahim Inyas ne radiyallahu ta'ala ne, yake cewa bayan ya yi basmala ya ce ɗan Alhaji Abdullahi, wanda yake shine Ibrahim, baya gushewa cikin jamalar Ubangiji, yana imotuwa cikin ganin jamalar Maulahu Ubangijinsa.
Yace wannan shine kwaranye na Ahmadi wanda yake magana a cikin haihuwar Annabi Muhammadu. Yace godiya ta tabbata ga Allah da harshen martaba wanda yake tattaro sunaye da siffofi da dukkanin makamai da halaye da dukkanin tajalli da dukkanin kamala, shine wanda Allah ya samar da haskensa tun kafin samuwar samammu daga ainihi na kai tsaye, ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama asali da dalili na samuwar halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da taɓo. Kai bari ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun a lokacin da babu ruwan babu taɓo. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ina shaidawa haƙiƙa Annabi Muhammadu manzansa ne. Shi Allah shine wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, wanda yake babu tamka ɗaya a gare shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maulana Shehul Islam wasu Aratul Anami yake cewa bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fito da hasken shugaban samammu ya sanya shi halitta mai jiki da jini da tsoka, kuma ya yi nufin ya fitar da halitta ta cikin haskensa shi Annabi Muhammadu daga rantsar falalarsa da karamcinsa, sai ya halicci hasken manzon Allah tun kafin ya halicci hijabai da al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Ya sanya wannan haske ya zama ginshiki na haske yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'ulu anya, kafin al'arshi da kursiyu da shekara 200,000. Ga hadisi nan daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa, yake cewa Allah ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaimanu, kafin ya halicci Annabi Musa da Annabi Isa da shekara 624,000. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci hijabai guda 12: hijabin farko na kudura, na biyu na azama, na uku na minna, na huɗu na rahama, hijabi na biyar na sa'ada, na shida na karama, na bakwai na manzila, na takwas na hidaya, hijabi na tara hijabun nubuwa, na 10 hijabin rufi'a, na 11 hijabin ta'a, na 12 hijabin shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabin kudura shekara 12,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki. A cikin hijabul azama shekara 11,000 hasken manzon Allah yayi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga masanin ɓoye da abin da ya fi ɓoya. A cikin hijabul minna shekara 10,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji abin ɗaukakawa. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai tausayi mai jin kai Allah kenan. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake dawwamamme da baya gushewa. A cikin hijabul karama shekara 7,000 tasbihin da yake tsarki ya tabbata ga masani gwane. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki maɗaukaki. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 hasken manzon Allah yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ubangijin al'arshi mai girma. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah da godiyar Ubangiji. A cikin hijabul rufi'a shekara 3,000 tasbihin da manzon Allah yake yi yana cewa tsarki ya tabbata ga mamallaki tsarkakakke. A cikin hijabul da'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga gabatacce na azal. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 hasken manzon Allah yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki abin bauta. Wata rana babban manzon Allah wanda ake kiransa Abbas dan Abdul Muttalib ya ce zai yabi manzon Allah, ya ce ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka. Matsalayin wannan kasida min qabliha, to alƙawari da Hausa muke karantawa, tun kafin halitta kayi tsarki a cikin inuwoyi a cikin tsatso na Annabi Adamu da Nana Hawwa'u tun lokacin da suke dan faraganya a jikinsu a cikin aljanna, har ka sauka a garuruwa, ba mutum ne mai jini da tsoka ba, kai ba wato gudan jini ba, kai ba ainihin wato tsoka ba, bari dai abin tsarkakewa ne. Ka hau jirgin Annabi Nuhu A lokacin da ruwan tufana ya hallakar da masu bautar gunkin nan na Nasaru, ka gangara wutar Annabi Ibrahim, kana tsatsan Annabi Ibrahim, kana ɓoye, kana kewayawa a cikin wannan wuta, gashi baka ƙonewa. Ana ciro ka daga tsatsanni tsarkaka na mazaje ya Rasulallah zuwa mahaifa tsarkaka ta mataye. Idan wani dangi ya kauce sai ka bayyana a cikin sabon dangi. Har dai wannan gida mai tattarowa ya tattaro ka gidan Kindifa, wannan mata ta Iliyasu kakanka, ana jin tasbihinka a jikinta ya Rasulallahi. Ko kuma ita Kindifa ta haifi manya-manyan gwarazan Larabawa. Hakika ya Rasulallahi, a lokacin da aka haife ka ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da haskenka. Mu ma ta cikin wannan shari'a ne, ta cikin tafarki muke kutsawa. Wani mai wake yana yaban manzon Allah a cikin waɗannan baitoci guda biyu, shine wanda ake kiransa wato Ibn al-Khatibi al-Andalusi. Ya yabi annabi da waɗannan baitoci, yake cewa ya zababban kasantattu tun kafin a halicci Annabi Adamu, tun a lokacin kauno halitta tana rufe, yaya wani abin halitta zai nufin ya ƙure yabanka bayan Allah ne ya riga ya yabe ka, yake wa innaka la ala khuluqin azim. Wannan Mushe Ibrahim sahibul waqti wa sahibul faidati yake cewa ni ma sai ne yabi annabi sallallahu alaihi wasallama anan. Nake cewa har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake kai kawo zuwa gare shi. Ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne haƙiƙa an rasarwa da manzon Allah kini. Ta ina za a sami kinin annabi ko sa'an annabi bayan tun azal Allah ya yi nufin ɗaukaka annabi? Shine badaɗin Allah, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah wanda ya kaɗaita da tsarkaka, shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Kai, mamakin ɗaukakar manzon Allah, mamakin tsarkin manzon Allah. Shi manzon Allah mai kawo ɗauki ne, mai karamci ne, baiwarsa shiriyar wannan halitta, shine wadatuwar wannan halitta. Ya yawaita da yawa, ga jimare ma an shayar da shi ruwa ta fuskar darajar manzon Allah. Zababben halitta, fuskar halitta, shiriyar halitta, farin wata shakallo wajen haske kenan idan ka nemi shiriyarsa. Zaki yake ba gaba da gaba ba idan an yi fito na fito da shi, kogi ne wajen baiwa. Shehu Ibrahim ya ce kai annabi wuce nan, ai idan ana maganar kogi ko wata ko kuma zaki, ai wani yanki ne, shi ku annabi duka ne. Idan ana maganar duka, wa yake maganar gutsire? Saboda haka idan mai balaga yana so ya kure yaban annabi, kaɗan zai samu a cikin kaɗan. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, yau ga wani bawa ya zo fagacinku, shine Barhama, cece shi cikin abin da yake rorowa, ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Mafi tsarkin salati da tasalimi a jajjere su tabbata ga zaɓaɓɓen halitta wanda nake neman kwaranyowar baiwarsa, da alayensa da sahabbansa. Matuƙar mai kira ya yi kira ya ce ya fiyayyen wanda mala'ika Jibril yake zuwa gare shi, shine yadda yake cewa taraddada Jibril al-aminu li ahliha khadiman wa Mika'ilu wal amru ajsamu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wala mashawul islami wa sa'adatul anami yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Sayyidina Umar yace ya Umar, ka san ni ko waye? Amsa dai Sayyidina Umar yace bai san manzon Allah ba. Ai kar ka manta a cikin diwanin Shehu, Shehu ya ce Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiqu jami'ul kauni an haml kaunihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin diwaninsa. Sai na Umar ya ce Allah ne kaɗai ya san sirrin haƙiƙanin manzon Allah. Ya ce ya Umaru, haƙiƙa ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujada ga Allah haske na, ba na faɗo wannan dan alfahari ba, babban alfahari na ka kira mu Abdullahi. Shine Muhammad Abdullahi gairu mushabbihin bihi basharun man rama zalika sabbihi fa huwa sifatun shabbahatu bismi fa'ilin, kamar da yadda Maulana Shehul Islam yake faɗa. Mun yi aron baitoci ne daga diwani.
Yace ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawhul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula da yake kawo nan halitta daga haske na, hasken ma'arifa da take cikin zukatan mu'mine daga haske na. Ba dan alfahari ba na faɗa haka, in ji manzon Allah. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda saboda ni ne Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ba su ainihin wasiyar za su yi imani da ni, kuma za su ba da wasiya ga mutanensu zamani bayan zamani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, tunda lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa cewa yayin da na ba ku littafi da ainihin annabta, katsam sai ga wani gagarumin manzo ya zo yana mai gaskatawa daga abin da yake hannunku da littattafanku, daga alamominsa da siffofinsa, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa manzanni suka ba da wannan hujja cewa Allah ya ce hakika zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda na tantance shi shine Ahmadu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin ubangijin halittu, shine hujjar Allah akan bayan halitta gaba ɗaya. Kun riƙi wannan alƙawari, annabawa suka tabbatar da wannan. Allah ya ce to ku shaida, ina tare da ku daga masu shaidawa. Hakika zaɓaɓɓiyar halitta ta shine Ahmadu, wanda ya juya baya yana daga cikin waɗanda suka fita daga da'irar bautar Allah. Su ku annabawa ba fita za su yi ba, bari dai da mu ake da muka bayyana cikin al'ummar manzon Allah, wajibi ne musamman lama manzon Allah. Manzon Allah ya ce ba dan alfahari ba. Ga hadisin nan da Sheikh Ibrahim ya kawo a cikin wannan littafi daga Sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda gare shi. Sayyidina Jabiru yake cewa wata rana na samu dama ga ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nace ya Rasulullahi, na ba da fansar babata da babana, a bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabi kafin ya halicci komai. Wannan haske yake kewayawa a kudura Allah a wannan yanayi, ba a maganar lokaci ko lawhul mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko sama ko ƙasa ko wata rana ko farin wata ko mutum ko aljan. Yayin da Allah mabuwayi ya so ya halicci halitta, sai ya raba wannan haske na manzon Allah gida huɗu. Kazan farko ya alƙalami, na biyu ya lawhul mahfuz, na uku ya al'arshi. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu kursi, na uku ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko sammai, na biyu kasai, na uku aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko hasken mu'minai, na biyu hasken zukatansu ita ce ma'arifa, na uku hasken ɗaya kewa ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shehu Ibrahim ya ce a nan sai ne ga annabi nake cewa dukkan salati da salimi daga ɓangare su tabbata ga wannan abin zaɓi wanda ake zaɓaɓɓe daga jama'a farare larabawa kenan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin zai halicci Annabi Adamu, sai ya samar wa da Annabi Adamu matuƙar girmamawa da alfahari, domin ya halicce shi da tafin ƙudurarsa, ya busa masa rai, ya aje ragowar wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsatsan Annabi Adamu. Kuma Allah ya umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu, ya zaunar da Annabi Adamu a cikin aljanna. Mala'iku suna tsayawa sau sau suna kallon hasken manzon Allah suna jin daɗi. Annabi Adamu yake tambayar Ubangiji, ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suke tsayawa a bayana sau sau? Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda za ka fitar da shi daga tsatsanka, shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni gaba ɗaya, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare su. Annabi Adamu ya ce ya Ubangiji, ka sanya wannan haske a inda mala'ikun za su dinga gaba da gaba suna kallo na ina kallon su, ba sai sun juya min baya ba. Allah ya ciro wannan haske ya kashi goshin Annabi Adamu. Mala'iku suna tsayawa suna kallon wannan haske suna jin daɗi. Annabi Adamu ya roƙi Ubangiji a dawo da wannan haske inda zai dinga gani. Aka dawo da shi ɗan yatsansa manuni sababa kenan, yana tasbihi, wannan haske yana yin tasbihi. Shi yasa aka sanya wa na ɗan yatsa almusabbiha, abin yin tasbihi. Saboda haka Annabi Adamu ya ce da Allah, akwai ragowar wani hasaken bayan wannan? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban Annabi Muhammadu, shine hasken Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu. Shehu Ibrahim yana nuna mana shi masoyin sahabbai ne gaba ɗaya a nan. Yana faɗa a cikin diwani yana famali ya illa Ahmadun wa sahabuhu wa zalika kanzun la yazalu wa yanqarir Abubakar al-Ali al-imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq lid-din qad nahad wa Usman zunnurain wa laysa sayyidi Abu Hasan man hubbuhu dara yutarab.
Wani gurin ya ce arani uhibbul qurba wa sahbu jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili wa la siyama shaykhaini thumma khalifatan yukanna aba amrin wa sunu wal mubakkin. Ala ayi halin, matafiyar ce Ibrahim ƙaunar sahabbai gaba ɗaya. Aka sanya ragowar waɗannan hasake na sahabbai a ayan yatsun Annabi Adamu, a ɗan yatsun tsakiya aka sanya hasken Sayyidina Abubakar, na kusa da ɗan ƙuru hasken Sayyidina Umaru, ɗan yatsa ɗan ƙuru aka sa hasken Sayyidina Usman, ɗan yatsa babba wato al-Ibham aka sanya hasken Sayyidina Aliyu. Shehu Ibrahim ya kawo salatu fatiha nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To kaji dai halittar Annabi Adamu ma a ce sujjadan nan da Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. هيا zuwa dai ƙarshen wannan karatu na suratul Baqara, ashe sirrin hasken manzon Allah ne, sirrin abin hasken sayyidina Rasulullahi ne. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kiyaye wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana ciro shi daga tsatsanni tsarkaka zuwa mahaifa tsarkaka, tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Isma'ila zuwa tsarkakan mahaifa. Babu wata mahaifiya wadda za a ce ta taɓa yin fasikanci a ce hasken manzon Allah ya biyo ta mahaifarta ko wani mahaifi. Haka Abdullahi dan Abbasu ya ce na ƙirga iyaye guda 500 na silsilan manzon Allah, babu wani fasiki da za a ce hasken annabi ya biyo ta tsatsansa ko wata fasika da za a ce hasken annabi ya biyo ta mahaifarta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a hadisinsa yake cewa an turo ni daga cikin tsarkakan 'ya'yan Annabi Adamu, zamani bayan zamani babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na kasance daga cikin tsarkaka. Imam al-Busiri ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Hamziya, ya kawo waɗannan baitoci guda biyu yake cewa baka gushe ba daga ɓoyayyun kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da maza, ba wani zamani na annabawa da zai yanke sai annabawa sun ba da labarin zuwanka ga al'ummarsu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Har dai bayyana jikin manzon Allah ta ƙasa da jiki da jijini da ɗauka ta kusa bayyana a cikin misalan halitta, sai ga hasken annabi yana ƙyalƙyalawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita Abdullahi dan Abdul Muttalib wata rana yayi bacci a farfajiyar harami, sai ga sarƙoƙi farare guda huɗu suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya mai haske mai ganye lib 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 lib. Amma ahalin sammai da ƙasai sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye yake tambayar masu fassara mafarki, suka ce gaskiyar fassara mafarkinka lalle wanda ahalin sama da ƙasa za su yi imani da shi shine annabin ƙarshen zamani, shi za ka haifa. Haka dai Allah ya ci gaba da kare hasken manzon Allah a jikin Abdullahi. Mataye kyawawa son kowa kin wanda ya rasa sun nemi mahaifin annabi ya aure su. Kai ya inganta ma akwai wata bayahudiya da ta ga hasken annabi a jikin Abdullah, ta ce ka zo ka aifka gare ni kai lalata da ni, zan baka raƙumi 100 adadin abin da aka fanshe ka da shi. Doguwar kissa ce, lokaci yayi nisa kuma ga malamai, doguwar kissa ce a wani karin ma karanto ta gaba ɗaya. Ya ce ai ni dan aikata lalata gara in mutu, ba halal ba gagara ce ba, zan ci gaba da nemo ta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, to yaya kike nema da irin wannan lamari? Ana nan wata rana mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa mahaifiyarsa sunanta Fadima, wato kakar manzon Allah ta wajen mahaifi sunanta Fadima, kakar manzon Allah ta wajen mahaifiya sunanta Fadima, ‘yar manzon Allah sunanta Fadima, markiyar manzon Allah mahaifiyar Sayyidina Aliyu sunanta Fadima binti Asadin.
An haɗa masa fawaɗin da yawa sallallahu alaihi wasallam. To wannan Abdullahi mahaifin manzo Allah yake gaya mahaifiyarsa cewa ki nema min ya mabociyar daraja da matsayi a cikin dangin Larabawa, zan yi aure. Ta ce Allah ya ma albarka. Saboda haka aka nemi wato mai dangi matsayi yar Qurayshawa, sai da Amina aka samu, aka nemi wannan aure, aka yi wannan aure a watan Rajab, aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dare irin wannan daren Juma'a, ran Alhamis da daddare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hela ga mala'ikan aljanna, mala'ika Ridwanu, cewa ya buɗe aljannar Firdausi. Mai kira yayi kira a sama da ƙasa, a mala'ika ne, cewa ku saurara, haƙiƙa hasken nan ɓoyayye wanda yake abin taskacewa, wanda annabin shari'a yake cikinsa, a yau ya tabbata a cikin mahaifiyarsa, a cikin Sayyida Amina, a cikin ta halittarsa za ta cika, zai fito yana mai bishara, yana mai gargaɗi. Ga hadisi nan daga Ka'abul Ahbari, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama da ƙasa da gurarenta, haƙiƙa wannan haske wanda Muhammadu Rasulullah yake ciki a yau ya tabbata a cikin Sayyida Amina, aljanna ta tabbata gare ta, aljanna ta tabbata gare ta. Abin mamaki na irhasatu na sharar fagen zuwan manzon Allah, Larabawa da suna cikin fari da wahala da talauci, sai arziki ya zo musu, kaka ta yi kaka, aka samu 'ya'yan itatuwa da amfanin gona, da kansu suka sanya wannan shekara shekarar walwala. An karɓi hadisi daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce yana daga cikin alamomin da sai da Amina ta ɗau ciki da manzon Allah. In gaya maka, kowace dabba daga cikin dabbobin gidajen Ƙuraishawa, sai dabba ta kalli dabba ta ce, ke wallahi na rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da fitilar duniya, shugaban mutanen duniya. Babu wani gado daga cikin gadajen sarakuna masu mulki sai da gadon ya karere. Dabbobin gabas su yamma suna bishara, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu. Haka nan halittun cikin ruwa suna bishara. Haka nan a cikin kowane wata daga watannin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a ciki, sai an yi kira a sama da ƙasa ana koyi farin ciki mai bayyananniyar albarka, baban Kasim bayyanarsa ta kusa. An karɓa daga sashen malamai cewa sai da Amina ta ce bata gane ta ɗau ciki ba domin bata yi kawai bata yi ciwon ciki ko amai da zama da kyar tashi da dabara ba, kaɗai dai ta ga bata yin al'ada ne. Cikin dare a cikin mafarki sai ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa lalai da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce sai na ce waye wannan? Wannan wato waƙi'a ake kiran abin tsakanin bacci da faɗake, ba wai tana bacci ba ne irin namu na bacci, wato wani abu ne Allah ya yaye mata hijabi. Dukkanin annabawa manzanni masu daraja ulul azm da ma wasu sun zo sun yi tattaki sun gaida Sayyida Amina saboda shugabansu yana cikin ta, shine Muhammadu Rasulullah. Sai da Amina take na ga wani mutum mai sha fuska yazo yana cewa lalai da kai ya Muhammadu. Sai nace kai wane ne? Sai ce ni ne Adamu baban mutane. Nace to me kake nufi? Yace a'a, ki yi farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin Larabawan Mudar da Rabi'a. A wata na biyu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Shisu. Nace to me kake nufi? Yace ki yi farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alƙur'ani da hadisi. A wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Idrisu. Nace to me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya masoyin Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Nuhu. Duk fa annabawa ne manzanni. Yace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Hudu. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alƙawarin azaba ga kafirai, rahama ga muminai. Allah ya samu daga cikin muminai. A wata na shida kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya rahamar Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Ibrahim badadin Allah. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda yake shine annabi fitilar mutanen duniya. A wata na bakwai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah wanda Allah ya zaɓa. Nace kai wane ne? Yace ni ne Isma'ilu wanda Allah ya fanshe shi da babban yanka ɗin nan, wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakana alayhi Wa tarakna alaihi fil akhirin, kafun ne kaula sanne ba ka'un ba ne. Wa tarakna alaihi. Sai na ce to kai wane ne? Sai ce ni ne Isma'ila. Ki farin ciki ya Amina, hakika kin da ciki da annabi mai kyakkyawar fuska. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya zababbiyar halittar Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Musa dan Imrana. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukar wa Alƙur'ani a wata na tara, wata Rabiul Awwal da ya gabata kenan, wancan wancan watan kenan, dan mu har yanzu a cikin kogin Maulidi muke. Nace kai wane ne? Yace ai ni ne Isa dan Maryam. Nace me kake nufi? Yace ki yi farin ciki da annabi cikamakin annabawa, kusatuwa ta kusata gare ka ya Muhammadu Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ibn Ishaq ya rawaci hadisi cewa sai da Amina ta ce bata gane ta ɗau ciki ba, bata samu nauyin jiki ba, kawai ta gabata al'ada. Wata ga wani ya bayyana gare ta yana cewa shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta? Sannan wannan bai sake zuwa gare ni ba sai da haihuwa ta ta kusa yake cewa da ni in kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa suna Muhammadu. An rawaita a shekarar da aka ɗau cikin manzon Allah ba a ɗau ciki da 'ya'ya mata ba, duk maza aka dinga haifa saboda rakiya ga Muhammadu Rasulullah. Sai da Amina ta ce ta ɗau ciki da manzon Allah a daren Juma'a a watan Rajab kamar yadda ya wakana, babu wani gida a Makka sai da haske ya shiga a farkon dare daga cikin watannin cikin manzon Allah. Katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu kasantattu sun cika da bishara. A wata na uku ƙoramar wata ta tsaya cak. A wata na huɗu sirrika na ɓoye sun bayyana ga Sayyida Amina. A wata na biyar ƙoramar wata ta kafe ƙarƙaf. A wata na shida wutar Farisa shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, wutar ta mutu ɗif. A wata na bakwai kuwa wato gininnika na sarkin Kisra sun tsatsage, kambin kansa hular sarauta ce ta faɗi. A wata na takwas bakin ciki ya yi yawa a cikin zuciyar sarkin Kisra, sai ya tambayi malaman Yahudawa da bokayen zamaninsa, suka ce ai haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa, kuma shine annabin ƙarshen zamani, dama yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da littattafan annabawan farko, kuma shi za a sauko da Alƙur'ani. A farkon dare daga cikin watan Rabi'ul Awwal sai da Amina farin ciki ya tabbata gare ta. A dare na biyu an ba ta bishara za ta samu burinta. A dare na uku an ce da ita ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah hamdan wa shukuran. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim ya sake dawowa gare ta yana cewa ki dai bishara ya Amina ga wannan annabi maɗaukaki ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida dukkanin farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina, farin cikin bai yanke ba bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya tabbata ga Sayyida Amina. A dare na takwas ta ji harshe na farin ciki da murna yana kira yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara arzuka da wadatuwa sun bayyana gare ta. A dare na goma ta ji diriri amo na mala'iku suna kirari da godiya da yabo ga Ubangijinsu. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya suka bar Sayyida Amina, Allah ya ƙara yadda gare ta. A dare na 12 sai ta ji alaman naƙuda naƙuda tana so ta kama ta cikin farin ciki da walwala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih وغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To lokacin da naƙuda ta zo sai da Amina ita kaɗai ce a gida, ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi ƙahon zuciyarta, sai aka zo mata da abin sha fari sol Sai ta ɗauka ta sha, sai wani haske maɗaukaki ya haskaka gare ta. Sai ta ga wasu mataye kansu ɗaya, dogwaye kyawawa, sun yi kama da Larabawan Bani Abdulmanaf, sun zo sun kewaye ta. Sai da Amina ta ce, sai na tambaye su na ce, a'a, to ku daga ina kuka san da ni? Ɗaya sai ta ce, kada ki damu, ni ce Asiya, wannan mumina wadda take ta zamanin Fir'auna ɗin nan, wacce take Allah ya gina mata gida a cikin aljanna. Ɗaya kuma ita ce na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam. Sauran ko matan hurul ini ne. Sai da Amina ta ce, sai wato aka zo mata da wani dibaji fari, wato abin shimfiɗa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kusan bayyana kenan, sallallahu alaihi wasallam. An shimfiɗa dibaji fari tsakanin sama da ƙasa, sai ta ga Laraba bayyana mala'ika da tashakkulat, mala'ika ya bayyana a sigar mutane. A zamanin Bani Isra'ila ma duk an yi haka. Akwai hadisi ingantacce wanda mala'ika ya zo wa wani kuturu da zabiya da makaho, har ya tambaye su abubuwa wanda ba su da lafiya, aka yi musu addu'a, kowanne su ya samu dukiya. Da ƙarshe dai ba su cinye jarabawa, sai makaho ne ya cinye jarabawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa cewa wani mutum ya tafi raka ɗan wato ziyarar ɗan uwansa a wani gari, sai Allah ya turo mala'ika ya tare shi a hanya, ya ce, Allah gafarta malam, ina zaka je? Sai ya ce, zan je ziyarar ɗan uwana ne. Ya ce, za ka je gaisuwa da roƙon iri ne ko ziyara za ka dan Allah? Ya ce, dan Allah za ne. Ya ce, to ni mala'ika ne, Allah ya ce yana son ka saboda son ɗan uwanka da kake yi. Sannan a cikin sahabban manzon Allah ga hadisi na mashahuri: bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin idh tala alaina rajulun شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام، هاي زوا عن الإيمان، عن الإحسان، هاي زوا عن الساعة، هاي زوا يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل atakum yu'allimukum dinakum. To idan har wasu sun gagga mala'iku, yaya mahaifiyar shugaban halitta gaba ɗaya? Wannan wani karatu ne mai zaman kansa. Saboda haka sai da Amina, Allah ya ƙara da gare ta, ta ga ainihin waɗannan Larabawa waɗanda suke da kyawawan shiga, hannayensu akwai butoci na azurfa. Ta ga wani garken tsuntsaye sun zo sun lullaɓe ɗakinta, bakunan tsuntsayen na zumar ruzu ne, fukafukansu na yakutu ne. Sai da Amina, Allah ya yi mata hijabi, ta ga ainihin gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga an kafa tutoci guda uku, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta a kan Ka'aba. Take sai naƙuda ta kama ta, ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga ku saboda girmamawa ga wanda mutane da aljanu da dukkanin halittun Allah suke girmama shi, shine sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ittaba. Assalamu alayka ya man istafahu maulahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih al-masrur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'u az-zahid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sarihul majid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'us sajid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nasikul abid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To kamar yadda yake abu ne mashahuri a gurin tsayawa wurin kissar rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan da yake shahannanmu waliyai sun yi bayani huduri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khasi, wato zo manzo Allah a keɓance. Amma ba haka ba dama annabi sallallahu alaihi wasallama shine nurul akwanil mutakawwinatil adami, sahibul haqqir rabbani, shine albarqil asfai bi wusulil arbahil maliati li kulli muta'arridin min al-buhuri wal awani wa nuri kallami allazi mala'ata bihi kaunaka. Hasken Allah ne da Allah ya cika duk kaunu da shi. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin. Saboda haka shagalta wajen addu'o'i, Allah yana amsa addu'a a irin wannan mawkifi. Addu'an mu ta farko, Allah ya bar mu masu ƙaunar manzon Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, ya raya mu da ƙaunar manzon Allah, ya karɓi mu cikin ƙaunar manzon Allah, ya taso mu cikin masoya manzon Allah, ya bar mu cikin ƙaunar alayen manzon Allah, ahlul baiti da sahabban manzon Allah. Shahannan mu Allah ya saka musu da alhairi. Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa karama, Wala mu Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa faiba, Shehu Man Tijjani da irin Shehu Malam Atiku, Shehu Mai Hula, Shehu Sani Kafanga da dukkanin shuyuku namu. Shehun mu Shehu Malam Ino Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan guri duk wanda ya zo, duk mai bukatu na alhairi Allah ya biya mana dukkanin muradunmu. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Wannan gari na Shiyam Allah ya ƙara masa albarka da ɗaukaka da tsarewa don alfarman manzo Allah. Waɗanda aka rasa a garin Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya nuna musu wannan zama da aka yi saboda annabar rahama. Duk wanda ya zo wannan guri Allah ya yaye mana dukkanin damuwarmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kano Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu ci gaba. Duk waɗanda suke da muradin taɗiya a Kano Allah ya mana maganin al'amarin. Yanda Allah ya kafa Kano tale-tale, garin waliyai, garin sharifai, garin malamai, garin arziki, garin kwanciyar hankali, Allah ya tabbatar mana da wannan ni'ima. Da arewacin Najeriya gaba ɗaya irin wannan kashe-kashe da sace-sace da ake, Allah ya mana maganin wannan. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashe na musulmai, a musamman ɓangaren Palestine inda suke rigimar nan da ainihin Isra'il. Allah ya yi musu maganin makiyansu, Allah ya musu maganin makiyansu, Allah ya mana taimako a cikin dukkanin lamarinmu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To guri ne akwai shahanai da yawa, kuma na ga sun zo, iyayenmu ne, jagororinmu ne, wanda za mu miƙa shi ainihin mai gabatarwa ya miƙa wanda daga ciki ya shafa mana da addu'a. Ni ɗa ne a nan kamar yadda na faɗa, saboda ina aurar 'yar gidan Malam Bala a ɓangaren Baba Sa'idu ne da wane ne da sauransu dai. Saboda haka dai Allah ya ƙara albarka. Dattijo da ya assasa maulidi a gurin nan ya rasu, Allah ya jaddada masa rahama. Farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam bismillah.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. To za mu yi gawa sheshi Malam Rabi'u Ningawa ya ƙara mana addu'a. To jama'a, an ji fa abubuwan da Shehu Ibrahim yake faɗa fa cikin Faidatu Ahmadi. Da Allah muna da jan hankalin mutane, wallahi wallahi mutum kada ya yadda a dinga raba da waliyai. Aka raba ka da waliyai, mutum an ɗora shi a cikin bala'i. Ko ji fa duk wannan abubuwan da Shehu Ibrahim yake zazzago mana, yake faɗa wannan sirri a cikin wannan Faidatu Ahmadi. To zan ba ma Shehu Malam Rabi'u ya ƙara mana addu'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda muka ji, abinda shi nan mai diwani ya karantar da mu, muna godiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Dama wacan shekara ya shayar da mu a wannan gurin, gashi bana ma an kuma jaddadawa. To muna godiya, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Gaba ɗaya abubuwan da ya roƙa a wannan zama gaba ɗaya Allah ya amsa. Allah ya tabbatar da shi.
Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda ya ce sirrin wannan tsayawa, kowa ya ƙudire abubuwan da suke muhimmai a zukatanmu gaba ɗaya, Allah zai biya don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi Muhammadu Allah yake kallo, shi ne ƙibla Allah. Saboda haka alhamdulillahi, mu kawo salati 11 ɗai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Salatar fati uku uku kan da malam ya ambata duka, Allah ya yi, Allah ya karɓa mana.